Wai ranar 26 ga watan Yuli ranar farin ciki ce a gare ku ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marasa dalili namu. To alhamdulillah, ai su 'yan Nijar, kai marasa dalili, su ne suka yi kira zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani cewa suna so a ayyana musu ranar 26 ga watan Juwe, wanga wata da muke ciki, ta kasance ranar farin ciki, ranar 'yanci, ranar da aka hamɓarar da mulkin kama karya, mulkin azzalumai, mulkin 'yan ta'adda, mulkin da ya yi kama da na Fir'auna, kuma an ka hamɓarar da shi ranar da aka hamɓarar da mulkin Fir'auna. Saboda haka, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya saya Banu Isra'ila suna farin ciki da ranar Ashura, ranar da aka hamɓarar da mulkin Fir'auna, mu ma haka muka ji daɗi, muka yi kira da babban murya zuwa ga mai girma shugaban ƙasanmu Abdurrahman Tchiani cewa ya sanya muna 26 ga watan Juwe ranar farin ciki da aka hamɓarar da mulkin 'yan ta'adda. Ranar farin ciki, ranar da aka ceto ƙasar Nijar daga mulkin kama karya. Ranar farin ciki, ranar da aka ceto Nijar daga mulkin Turawan mulkin mallaka. Ranar farin ciki, ranar da Nijar ta samu 'yancin kanta. Ranar farin ciki, ranar da ƙasar Nijar tutar ta ta ɗaga sama, duk duniya ta gane ta kuma ta san da ƙasar Nijar. Saboda haka muna nan muna shirye-shirye. Mun yi mayya-mayyan ɗumuka, mun sai mayya-mayyan zabi da mayya-mayyan raguna, an sai abin sha mai daɗi halal wanda za a ci a ji daɗi a yi farin ciki idan Allah ya nuna muna ranar Juma'a 26 ga watan Juye, ranar da Nijar ta samu 'yancin kai, ranar da aka ceto ƙasar Nijar daga mulkin mallaka, ranar da aka ceto ƙasar Nijar daga mulkin azzalumai, mulkin kama karya, mulkin shugabannin 'yan ta'adda. Da haka muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ka nuna muna ranar Juma'a muna raye, mu zo mu nuna farin cikin mu ga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da Allah ya kawo shi ya ceci ƙasar Nijar.